Ba ku motsa jikinku, kuma kuna son ku warke daga mental health issue ɗinku, kuna son ku warke daga anxiety ku, kuna son ku fita daga depression, kuna son ku yi rayuwa ingantacciya, sannan kuma wai ba ku motsa jiki. Da sai ga mutane wai in ana tambaye su, "Kuna motsa jiki, kuna exercise, so nawa kuke yi?" "Kai, wala akwai wahala. Kai, wala gaskiya wai in ka fara duk jikinka sai ya tsami, jikinka sai ya ta ciwo. Kai, ni ban iyawa. Kai, wallahi rana ta yi yawa. Kai, wallahi baccin safen nan, ka ai gajiyar yamman nan." Excuse upon excuse. Duk abin da za ku gaya mana duka excuse ne. Babu abin da ba ka iya yi. Duk wani abu in dai ka sa kanka zaka motsa jiki, kuma kai prioritizing rayuwarku, kuma lalle lalle kana so ka samu lahiya, ko kuma kana son kai rayuwa ingantacciya, inda gaske kake, wallahi zaka samu lokacin motsa jiki. In abu yana da muhimmanci a gare ka, ka san amfanin shi, kuma really kana son shi, to zaka miƙe jiki ka motsa jiki. Duk wani cuta da za ta taso, sai an haɗa muku da prescription ɗinku motsa jikinku. Kila ku sha ruwa, ku canza diet ɗinku, kila a ce ku ringa bacci akan lokaci. In dai har baka motsa jiki, to wallahi gara ka fara yau. Da gaske kike kuwa kina so ki samu lafiya? To wallahi kina so ki samu lafiya, kina son ki rayuwa ingantacciya, to sai kin miƙe, sai kin motsa jiki. Za ku ga yadda rayuwarku za ta canza. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.